Tun lokacin da Lina ta tafi da Azura gida, komai nasu ya canja. Mahaifin Lina ya yi kuɗi sosai, gonarsa suka fi na kowa kyau da iri mai kyau a ƙauyen. Sai ya auro wata mata mai suna Binta, 'yar shekara 30. Binta kyakkyawar gaskiya ce da babu kamar ta a ƙauyen. Kyawunta na daban ne a garin, kuma tafiyar kwana 2 ta yi ta dawo da wannan kyan. Duk mazan ƙauyen ke son aurenta, amma tunda mahaifin Lina ya fi kowa kuɗi a ƙauyen ya sa ta yadda ta aure shi. A farko, Binta ta nuna kamar tana ƙaunar Lina, amma a zuciyarta tana cike da kishi da mugunta. Ba ta son yadda mahaifin Lina ke nuna kulawa da damuwa a kanta da mahaifiyarta. Tunda aka auro Binta ne in dare ya yi, Azura za ta fara kuka irin nasu na mage ba tare da dalili ba. Idanuwanta su ƙara haske kamar wuta. Lina ta tsorata ta gudu zuwa wajen mahaifiyarta ta ba ta labarin abin da ke faruwa da Azura. Mahaifiyar Lina ta ce kar ta damu, mage yana ganin abubuwan da mutane ba sa gani. Kullum in mahaifin Lina ya dawo daga gona, Binta sai ta kai ƙarar su Lina, ta ce sun mata kaza da kaza. Shi dai mahaifin Lina, Malam Sani, sai ya ba ta haƙuri, ya ce shi yana ƙaunar matarsa da 'yarsa, ba zai iya korarsu ba. Wata rana ta yi zuciya ta ce yau sai na yi maganinsu, in kashe mahaifiyarta, ita kuma Lina in mayar da ita baiwata. Washegari, yayin da mahaifin Lina ya tafi gona, Binta ta nuna ainihin fuskarta, ta yi amfani da ilimin sihiri na mayu. Dama Binta mayya ce, su ne ma suka ba ta kyawun nata. Ta kira mugayen aljanu don su cutar da mahaifiyar Lina. A daidai lokacin mage Azura ya fara yin kuka yana kai da kai a ƙofar ɗakin Binta. Da yammacin ranar, Binta ta kashe mahaifiyar Lina. Ta ɓoye gawarta ta yaudari kowa cewa Lina na fita zuwa kasuwar mahaifiyarta ta bi bayanta. Da Lina ta dawo ta ji labarin ɓacewar mahaifiyarta, ta yi kuka har idanuwanta suka kumbura. Amma mage Azura ba ta zauna kusa da ita ta rarrashe ta ba, sai dai ta yi ta kai da kai da Binta, ita kuma Binta tana jifarta da tsintsiya. Ana nan har aka daina neman mahaifiyar Lina, aka ce ko ta shiga daji ne kura suka cinye ta. Mage Azura ta koma zama a cikin duhu kamar yana jin magana daga wani wuri. Ita kuma Binta tana nan tana bautar da Lina yayin da mahaifinta ya kasa yin komai saboda Binta ta riga da ta asirce shi.